Labaran duniya, za mu kawo muku wani rahoto a game da yunkurin kulla dangantaka tsakanin ƙasashen Jamhuriyar Nijar da ƙasar Algeria da zimmar inganta harkokin ilimi da ci gaban ƙasa. Sannan za a ji irin ra'ayoyin da wasu 'yan Najeriya suke ci gaba da bayyanawa a game da sakamakon wasan ƙarshe na gasar cin kofin Afirka da ƙasar Ivory Coast ta yi nasara akan ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya. Kamar kullum a rana irin ta yau a daidai wannan lokaci, Mahmud Ibrahim Kwari zai shigo da shirin 'yan ƙasa da hukuma. Kuma a wannan makon shirin zai mai da hankali akan makomar haƙƙoƙin samar da tsaro ga rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa a Najeriya. Sai kuma labaran wasanni daga nan Washington DC. Amma dai yanzu sai a sake gyara zama a saurari labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Isra'ila ta ce ta yi nasarar kuɓutar da wasu 'yan ƙasar ta biyu a yau Litinin a yankin Rafa. Sai dai hare-haren da aka kai yankin, wato yayin ceto mutanen, sun halaka Falasɗina 70 67 a yankin wanda ke kudancin Gaza, inda kusan fararen hula miliyan 1 ke neman mafaka daga hararen Isra'ila da aka kwashe watanni 4 ana kaiwa a yankin. Dakarun Isra'ila sun ce da haɗin gwiwar kamfanin samar da tsaro a ƙasar da wani rukunin 'yan sanda na musamman suka yi nasarar kuɓutar da Fernando Simon Marman mai shekaru 60 da Louis Hare mai shekaru 70, waɗanda 'yan Isra'ila ne amma 'yan asalin ƙasar Argentina. Waɗannan mutane na daga cikin mutum 240 da Hamas ta yi garkuwa da su a harin Oktoba da ta kai Isra'ilan, wanda ya halaka mutum 1,200 ya kuma haifar da hare-haren martani. Hukumomin lafiya a Gaza sun ce sama da Falastinawa 28,300 sun mutu, yayin da kusan 68,000 sun jikkata a hare-haren da Isra'ila take kaiwa. Ma'aikatar tsaron Amurka ta soke ziyarar da aka tsara sakataren tsaron ƙasar zai kai Brussels don tattaunawa kan Ukraine da sauran ƙasashen tsaro na NATO. Matakin na zuwa ne kwana guda bayan da aka sake kwantar da Lloyd Austin a asibiti kan wani aiki da aka masa da ya shafi kansar mafitsara. Wani jami'in tsaron Amurka ya faɗa wa Muryar Amurka cewa an maida taron wanda za a yi ranar Laraba zuwa kafar yanar gizo maimakon yadda aka tsara za a yi gaba da gaba a baya. Babu dai wasu bayanai da suka nuna ko Austin zai shiga taron ko kuma yadda ma'aikatar tsaron za ta tafiyar da wani taron ministocin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da za a yi a ranar Alhamis. Dakarun Ukraine sun ce yau Litinin Rasha ta kai wani hari cikin dare da jirage mara matuka 17 haɗe da wasu makamai masu linzami. Dakarun saman Ukraine sun ce sun harbo 14 daga cikin jiragen mara matuka kirar Iran da kuma wani makami mai linzami guda ɗaya. Hare-haren na Rasha sun fada wasu yankunan yankin Ukraine da ake kira Zaporozhye.
The strikes come as Ukrainian President Volodymyr Zelensky continued his shake-up of military commanders.
Wakilar kamfanin dillancin labarai na AP ta ce ƙaddamar da waɗannan hare-hare da Rasha ta yi na zuwa ne yayin da shugaba Zelensky ke aiwatar da wani shirin garan bawul ga kwamandojin dakarun ƙasar. A 'yan watannin baya-bayan nan Rasha da Ukraine sun ƙara zafafa hare-haren da suke kai wa juna, inda sukan kaikaici muhimman wurare a yankunan junansu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani ɗalibi da bai kammala karatun sakandare ba a Malawi ya ƙirƙiri wata na'ura da ke samarwa da unguwarsu wutar lantarki ta hanyar amfani da iska maimakon man fetur. Anes Andrew ya ce ya ƙirƙiri wannan fasaha ce da zummar rage yawan kuɗaɗen da mutanen unguwarsu ke kashewa wajen sayan batiran torchlight. Andrew mai shekaru 18, wanda bai kammala karatun sakandare ba ya fice daga makaranta, ya ce janareton nasa na iya ba da wuta mai ƙarfin wutar da ya kai 1,000, inda yanzu haka yake iya ba gidaje tara wutar lantarki daga wata transformer da ya ƙirƙira. Ali Katumba ƙwararre ne a fannin samar da wutar lantarki a ƙasar ta Malawi.
What type of air is he using? We don't know. What air is doing to produce the power?
Ya ce abin da ba mu sani ba shine shin wace irin iska yake amfani da ita, ya ƙi ya faɗa. Ya kamata mu sani ko don a taimaka masa. Wasu dai na ganin Andrew ya ƙi ya faɗi yadda yake samar da wutar ta lantarki ne gudun kada a saci fasaharsa.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu mai da hankali kan rahotanninmu.
Mu za mu fara daga Jamhuriyar Nijar, inda wata tawaga ƙarƙashin ma'aikatar ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria da ta kai ziyara aiki a Nijar ta kuma ta tattauna da hukumomin jihar Agadas da ke arewacin ƙasar kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi tattalin arziki, kiwon lafiya, ilimi da dai sauransu. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Agadas Hamid Mahmud ya haɗa mana.
Tawagar ta ƙasar Algeria sun tattauna da hukumomin jihar Agadez kan muhimman ayyukan ci gaban yankin, yayin da tawagar suka ziyarci muhimman wuraren da aka keɓe domin gina jami'ar musulunci da kuma wata babbar asibiti mai kula da masu fama da cutar koda da tashar samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana da kuma wasu ayyukan raya ƙasa. Yayin wannan ziyarar, tawagar ta kuma ziyarci wasu ayyukan da ƙasar Algeria ta soma domin amfanin arewacin Nijar. Abdurrahman Turawa, magajin gara Agadez.
Akwai filaye da suka tambaya saboda gina wata babbar jami'a ta addinin Musulunci da kuma wani babban wuri na likita mai kula da duka abin da ya shafi ciwo na koda. Sun je sun ga wuraren da aka keɓe bisa wannan aika. Kun san cikin Nijar duka wurin da kwai shi sai zuwa Yamai. Kenan yanzu 'yan malati na jihohi da yawa da namu na Agada suna iya karɓar magunguna, suna iya karɓar jinya in aka kammala shi.
Ƙasar Algeria dai tun asali tana da kima a idanuwa al'ummar Nijar sakamakon manyan tsare-tsaren ƙasar da ta samar a ƙasar Nijar.
Abbas Musa, Agadas. Amfani ne Agadas za ta samu babba, saboda za su zawa su mana abubuwa wanda yake fi sabilillahi ba mu da su. Kenan wanga abubuwa ne wanda za su zama mana wanda yake din Nijar kowa na iya amfani da su.
Sunana Umar Ibrahim. Tsakaninmu da Alger sai godiya. Kenan mu wanga magabatan namu, mu fa fulɗan mu da Alger ta fi muna fulɗar da za a yi da ko ina. Fulɗan mu tsakaninmu da Alger, wallahi sai godiya Allah.
Sunana Muhammad Lasho. Tun ba a ma shimfiɗa demokarasiya ba muke da hulɗa da Algeria. Muna shiga can sila shigowa na har akwai tsakaninmu.
Masana sun bayyana fatan ganin ƙasashen biyu sun ƙarfafa dangantaka ta fuskar siyasa da tattalin arziki, ta yadda 'yan ƙasar Nijar za su riƙa gani a ƙasa a duk wata hulɗa da gwamnatin mulkin sojan Nijar za ta yi tsakanin ƙasa da ƙasa, musamman ƙasar Algeria da ke zaman babbar ƙawa ga ƙasar Nijar, wacce suka raba iyaka mai yawa a arewacin ƙasar. Hamid Mahmud, muryar Amurka, daga Agadez, jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. Daga harkokin diflomasiya kuma za mu taɓo batun wasanni, inda a Najeriya 'yan ƙasar suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a game da sakamakon wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON, wanda aka kammala jiya Lahadi a babban birnin ƙasar Abidjan. Daga Ibadan, Hassan Umaru Tambuwal ya aiko mana da wannan rahoton.
A yayin da aka kammala gasar cin ƙwallon ƙafar Afirka, inda ƙasar Cote d'Ivoire ta sami nasara a kan Najeriya, 'yan Najeriya da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu.
Sunana Abule.
Kana ra'ayin ƙwallon ƙafa?
A sosai ko, ni ka ɓata lokaci na je in kalle ta ƙwallon ƙafa.
To wannan ƙwallo da an ka buga tsakanin Najeriya da ƙasar Cote d'Ivoire, ka ganta?
Na ganta sosai.
To ya ka ga wasan nan?
Allah wadde, Allah Allah wadde.
Saboda mi?
Saboda irin yadda ya kamata a ce mun yi ba mu yi ba. Saboda matsalolin da aka gare mu, ya kamata a ce mun kama jikinmu a wannan ƙwallo. Bisa ga yadda mun kai can baya, amma mun zo kuma final mun to mun dora mun yi abin kunya. Duniya duk tana kallon mu, kuma muna ganin mu ne gaba, amma abubuwan ya kici gaba ya kici baya.
To ana ka gani me ya kama ku faɗuwa a wannan ƙwallo?
To abin da ka muna faɗuwa saboda ba kama jikin mu ba gaskiya. Ko oho mun kai, saboda sauran filoyoyin mu wasu na nan kawai na kasa ɗaya sun ka dore a cikin hili. Kamar irin Uwobi da lamban nan biyu namu tana aka dore biyu ana ta kudawa, ana ta kai ƙwallo ana ci. Tun nan matsalolin suke, kuma ya kamata a ce coach ya canji, amma mi ko oho ya ta ya dora fada kawai da rafali na banza an ka bashi lokaci, kuma ba nan na matsalar take ba.
Kai ba kai ƙoƙarin 'yan wasan Najeriya ba?
Kwata kwata ban ga komi ba ni, sai dai muna ganin kawai kuma akwai matsala can gehen alƙalin wasa, saboda lokacin da Usumi ya hau sama ya yi sai a ba da a tsaye da shi.
Sunana Bashar Umar nake ji. To gaskiya ni a matsayin Najeriya ban ji daɗi ba ko kaɗan, wallahi. Ban ji daɗi ba saboda 'yan ƙwallo na ba su ma yi ƙwallo da za su ci wannan ƙwallon ba. Don Cote d'Ivoire sun hito da niyyar ƙwallo, 'yan Najeriya ne ba su hito da niyyar ƙwallo ba. Duk da coach ɗin shi ma ya samu matsala wurin line up. Akwai wanda bai kamata ya sa ba, don irin Chukwueze bai kamata, ga Simon lahiya lau ya kamata ya sa shi ya kwabarin wajen nan. Tun da ya fahimci shi lahiyar shi yake so ba ƙwallon ƙasar shi ba. Kaga ya kamata tun da wuri ya cire waɗanda ba su da kyau ya sa mana masu kyau. Iwobi ya gaji. Yusuf na nan zaune benci, ya ƙi sa Yusuf ɗin. In fact ma da 'yan ƙwallon dai gaskiya ba su hito da niyyar ƙwallo ba gaskiya.
Sunana Sa'idu Muhammad. Gaskiya sun yi ƙoƙari can baya, amma jiya gaskiya duniya tana kallon su, ba su yi wani abin a zo a gani ba ga wannan wasan. Yan wasa kamar irin su Ahmed Musa da dai akwai tsohon yan wasa wanda an je da su saboda su buga, amma har aka kare wannan wasannin.
Babu wanda ya ga sun buga. Sannan wasa tana yi da kai yau, gobe ya zama an sa ka fili ba ta yi da kai ba. Da ya kamata a ce ya dan caccanza su, da kila abin zai fi armashi. Shi kocin Najeriya gaskiya bai yi abin da ya dace ya yi ba jiya, ya samu mistake. Saboda haka mu muna ganin kamar wannan mistake da ya samu shi ya kawo koma baya ga wannan wasannin na jiya.
Sunana Mamadu Taslim Esuwala kan. To kullum ja muna da tsoro da rashin rabo. Saboda Allah ya fara bamu, amma mun tsorota mun ki fita. Da a ce mun fita mun ba su wahala ne, ko kuma mu kara ko kuma mu tsaga wannan da guda ya faru, amma rashin rabo to ga nan sai ga inda ta kasance.
To kai ana ka gani, me yasa Najeriya bata ci wannan kofi ba?
Abin da ya sa ba su ci ba, sun ba wannan kin haɗin su sun ba su girma ne. Najeriya bai fito da wasan ƙwarai ba, suna defensing kamar suna tsoro.
Ƙasar Najeriya da Cote d'Ivoire dai sun taɓa samun nasarar cin kofin ƙasashen Afirka fiye da sau ɗaya a can baya. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida na Tambuwal. To kada a shafa, sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 3:41 na rana. Ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Fitina barci ta gaba ta fita, Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashinta.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Ƙididdigan da muka yi a ƙarshen shekarar da ta gabata, yanzu muna da garuruwa guda 127 a wannan matsalar tsaro ta sa duk sun zama kufai.
Idan ka buga arewa da Mariga Local Government, akwai Kakihun, akwai Kumbashi, Maburiya, Ragada, duka wa'annan wuraren ba inda ba su watsa ba.
Haƙƙin gwamnati ne ta yi dokokin da za su kare lafiya da dukiyar mutane.
Yau shirin na tafe ne da bayanai akan makomar haƙƙoƙin tsaro ga rayuka da dukiyar 'yan ƙasa a Najeriya. A dakace mu.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
Madalla. Masu saurare, 'yan Najeriya a sassa da dama na ƙasar na ci gaba da kokawa dangane da makomar 'yancinsu da haƙoƙinsu na samun tsaro ga rayuwa da dukiyoyinsu. Musamman la'akari da yadda ƙalubalen tsaro ya dabaibaye ɓangarori da dama na ƙasar. Ko da yake hukumomin na Najeriya na ci gaba da cewa suna nasu ƙoƙarin wajen wanzar da zaman lafiya, musamman ta fuskar yaƙi da 'yan fashin daji a yankin arewa maso yammaci da arewa ta tsakiya da kuma mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar da sauran nau'o'in ƙalubale da ke kawo koma baya ga sha'anin zamantakewa, tattalin arziki da kuma siyasar ƙasar. Yankin karamar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya na cikin larduna da 'yan fashin dajin ke tauye haƙoƙi da 'yancin al'umma a ƙasar ta Najeriya.
Sunana Malam Ishaq Usman Kasai, kuma ni ne shugaban ƙungiyar al'ummar Birnin Gwari a na jihar Kaduna. Gaskiya harkan matsalan tsaro na ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya shafi harkan noma, wanda yake tattalin arziki na wannan yanki ya dogara ne musamman akan abin da ya shafi harkan noma. Sannan abu na biyu shine abin da ya shafi harkan kasuwanci zuwa Kaduna ko hanyar Funtuwa. A yanzu ƙididdigan da muka yi a ƙarshen shekarar da ta gabata, yanzu muna da garuruwa guda 127 a wannan matsalar tsaro ta sa duk sun zama kufai. Kashi 80, 70 zuwa 80 na cikin 100 na gonaki gaskiya ba a samu cimma ainihin zuwa waɗannan wurare domin a yi noma, musamman a shekarar da ta gabata ba. Abin da muka tattara shine yanzu akalla dai mutane da aka tada a yankunan su a ainihin gundumomin nan guda 11 na ƙaramar hukumar Birnin Gwari, akalla an tada mutane ya kai mutane 50,000 waɗanda da kansu a taƙaice an raba su da mahallansu. Kuma wannan matsala gaskiya a kamar da yadda aka sani har yanzu ba ma ƙaramar hukumar Birnin Gwari ba, ka ɗauki abin da ya shafi yankin Zamfara, Da kuma yankin Katsina da abin da ya shafi yankin Neja, wannan wuri na ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya zama kamar daji ne, kuma hanya ce wanda su wa'annan 'yan ta'adda suke shiga wa'annan jihohi su fita ta cikin ta, kuma za ka samu ainihin matsugunan su wa'inda nan ne suke amfani da shi wajen a ci gaba da kai hare-haren su.
A jihar Neja ma 'yan fashin daji na cin zarafin bil'adama, al'amarin da ke tauye walwalar tattalin arziki da zamantakewarsu.
Sunana Idris Ahmed, ni ne shugaban matasan Mangwaro, ƙaramar hukumar Mariga Local Government, jihar Niger. Kalubale na matsalar 'yan bindiga, suna yawan kawo mana hare-hare, wanda garin Mangwaro ya zama matattara ne, ko kuma in ce boundary na duk inda ɗan ta'adda ya fito zai je ya kai hari, ko zai je za su je satar shanu ko ɗaukar mutane, to sai sun biyo kusa da Mangwaro. Cikin ikon Allah kuma da jajircewa da muka yi da kuma roƙon Allah da iyayenmu da malamanmu ke yi, Allah ya mana kariya har zuwa muka kawo yanzu halin da muke.
To kaman sauran garuruwan da ke nan kewayen ku, wani hali suka shiga?
Su ma sun shiga hali na haula'i, don akwai wasu garuruwa da har sun watsi, ba su ba labarin su, sai daga baya suka koma, irin Galma, irin Sansama Aiki, irin Takwanje da Gauji da Sabon Layi da Tunku da Kurigi, Dogon Dawa. Duk magana da ke maka, babu sai da aka yi lokacin da babu kowa a ciki. Sannan sun yi barazanan watsa Mangwaro da Wamba da Bangi, Allah bai ba su iko ba. In ka bugo yamma kamar ga lokacin gamman, akwai Indagu, akwai Shadaɗi, akwai Farar Doka, akwai unguwar Malam Bako. Duk waɗannan wuraren ba inda ba su watsa ba. Idan ka buga arewa da Mariga Local Government, akwai Kakihun, akwai Kumbashi, Maburiya, Ragada, duka wa'annan wuraren ba inda ba su watsa ba. Gulbin Boka ma sun yi barazanar watsa ta, Allah ya kariya, aka ɗan yi haka na kwana 2 kuma aka sake komawa. Kawo yanzu dai gaskiya an samu sauƙi.
Gaba a cikin shirin akwai bayanan masana dokoki da kuma tsokaci kan irin rawar da 'yan ƙasa za su iya takawa domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta, da kafar su su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta, kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka.
Masu yayin da wannan haƙƙi na samun tsaro ga rayuwar 'yan Najeriya ke ci gaba da samun koma baya, masana dokoki da shari'a a ƙasar na cewa.
A kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi wa gyara, a chapter ta farko kuma a part na biyu ya yi magana akan policies ɗin da gwamnati ya kamata ta yi. Manufofi da tsare-tsaren gwamnati, wanda a cikin wannan manufofin haƙƙin gwamnati ne ta yi dokokin da za su kare lafiya da dukiyar mutane. Haƙƙin gwamnati ne ta inganta tsaro, ta samar da tsaro ta yadda za a tsare tsaro shi kan shi da dukiyar mutane da rayukansu. Wanda idan ka kalli kuma chapter ita ma guda aka ware wadda take magana gaba ɗaya akan dukkanin haƙƙin 'yan ƙasa. So kamar yadda aka ce, idan ka duba a shi wannan chapter 1 ɗin part 2 yana maganar cewa kundin tsarin mulki ya kallafa wa 'yan majalisu na sanatoci da wakilai, House of Representatives, su fito da dokokin nan. Duk sanda aka ce babu doka, babu tsaro, babu zaman lafiya, to ya kamata a ce an yi dokar da za ta inganta. Wannan shine haƙƙin ɗan ƙasa kan shugabanni. Kuma wannan haƙƙin, abin da ya sa ka ji ana ce musu fundamental, saboda an riga an tantance su, an zuba su a littafi, an kare su, an kiyaye su. Shi yasa ake ce musu fundamental human right. Haƙƙi ne wannan, constitutional provision ne, chapter guda aka ware na wannan government policies ɗin. Dole 'yan majalisa su fito su yi dokar da za ta kawo zaman lafiya, ci gaban al'umma da inganta tsaro da tattalin arzikin jama'a.
Amina Umar Hussein kenan, lauyar kare hakkin bani Adama a Najeriya. To sai dai a nasa tsokacin, Alhaji Aminu Jahun, guda cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya ce sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati kafin a iya kawo ƙarshen wannan ƙalubale na tsaro a ƙasar.
Idan ka ɗauka misali, duka harkar nan arewa ake ita.
To yanzu gwamnati ta zo ta ba minista, babban minista yana ɗan Jigawa, ƙaramin minista yana ɗan sanda, minista ɗan sanda ɗan Yobe. Duk tsaron nan an tara shi a arewacin Najeriya. Amma ba za a samu nasara ba an ba su haɗin kai da bayanai na sirri, a haɗa ƙarfi da ƙarfe da sarakuna da 'yan boko da duk wanda ya isa da sauran 'yan siyasa domin a sami a ba da bayanai domin a sami yadda za a samu sauƙin tsaron nan a Najeriya. Gwamnati ta rungumi mutane da nemi bayanai, kuma mutane su yadda su buɗe ƙirjinsu su ba da bayanai yadda za a samu zaman lafiya. Soja kawai da ɗan sanda ba zai iya kawowa zaman lafiya a Najeriya ba. Dole sai mutanen ƙasa sun ba da bayanai na sirri domin a sami dama a samu tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya. Kaga kamar misali da lokacin da aka mulkin ƙasar nan har yanzu zuwa lokacin mu muna samari.